Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a wannan tasha ta Ummu Affan TV. Idan wannan ne farkon zuwanku, kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Muna nan a ci gaba da karanta littafin Aljani Ne ko Mutum. A yau za mu tashi a kashi na huɗu. Zara ta fara zuwa aikinta wannan gidan abincin na masu kuɗi. Ba laifi tana samu sosai, hakan ya sa idan ta kwashi albashi tana saya wa Hanne kayan abinci, shinkafa da garin tuwo sai kwaki da su maggi, ta ce ta yi cefane. Ita kuwa daman idan ta karya da shayi da biredinta, idan ta so har ƙwai take soyawa, sannan ta wuce a can take cin na rana. Da sun ce idan tana so za ta iya kwana, amma ta ce a'a, ta fi so ta dinga kwana a gida. Hakan ya sa da yamma ta yi take komawa, wata ran ma har da abincinta take tahowa. Idan ta yi niyya ta ɗibar wa Hanne, tunda Fisu daman ba gida take kwana ba. Yau a gajiye ta dawo, wanka ta yi tare da ɗauro alwala jin an fara kiran sallar Magrib. Mai ta shafa, da yake daman ita mai kawai take shafawa, wataran ma ba ta shafawar don komai nata na maza ne take yi. Sallah ta fara yi sannan ta jawo takeaway ɗinta ta fara ci, babu abin da ƙirjinta yake sai bugawa. Ta rasa dalili, amma saboda dakakkiyar zuciya irin tata ko gezau babu alamar tsoro a tattare da ita. Bayan ta gama tashi ta yi ta fita, jin ana kiran sunanta, "Zara, Zara, Zara!" Inda take jin sautin kiran take bi har zuwa ɗan kantin Bala. Cak ta tsaya ganin Hisham a bakin ƙofar, da alamar Balan ya tafi, don shagon a rufe yake, babu abin da yake sakar mata sai murmushi. Aljani ne ko mutum? Ta tambayi zuciyarta, sai kuma ta ɗaura fuska sosai tare da cewa, "Waye kai?" Har lokacin murmushi ne kwance a fuskarsa, takowa ya har zuwa inda take. Ita kuwa ko gezau tana tsaye bata matsa ba har ya ƙaraso. Cikin muryarsa ya ce, "Har yanzu lokaci bai yi ba, da sannu za ki gane aljani ne ko mutum. Na zo gurinki na taya ki hira ne idan babu damuwa." Juyawa ta yi da niyyar komawa gida, sai ta ga wani siririn mutum da ƙwalaƙwalan ido da ƙaton kai har da ƙaho. Sake juyowa ta yi ta kalle sa, har lokacin ita yake kallo fuskarsa da murmushi. Ya ƙara takowa gare ta tare da riƙe hannayenta. Sai ji ta yi ta kasa ƙwacewa, ya sa hannu ya riƙe hannunta. "Ke tawa ce, ina son ki." Kasa magana ta yi domin ji ta yi kamar an ɗauke mata komai na jikinta. Sosai jikinta ya mutu, ko yatsa sai ta kasa ɗagawa. Riƙe fuskar ta yi yana kallonta tare da hura mata iska a fuska. Lumshe idanuwanta ta yi, muryar Musa mahaifinta ta ji yana cewa, "Ke Zara, me kike yi a gurin nan?" Da sauri ta buɗe idanuwanta, babu shi, daga ita sai Musa. Waige-waige ta kama, ya ce, "Ke Zara, lafiya?" Bata ce komai ba, ta nufi hanyar cikin gida har tana tuntuɓe, shi ma bin bayan ta yi yana bambamin faɗa. "Ka wa yarinya magana amma ta share ka saboda tsabar rainin wayo." Duk da haka bata kula sa ba har ta kai ɗakin su. Zaunawa ta yi bakin gado tare da lumshe idanuwanta tana hango shi. Waye shi? Me haɗinta da shi? Aljani ne ma ko mutum? Sai yanzu zuciyarta ta fara raya mata anya mutum ne shi? Girgiza kai ta yi, ganin tunani ba zai fishe ta ba. Tashi ta yi ta sake alwala, tana jin hayaniyar su Hanne, a ranta ta ce, "Aikin ku kenan kullum, ko gajiya ba ku yi." Bayan ta idar da sallah sannan ta kwanta. Kwance take saman faffaɗan ƙirjinsa tare da cewa, "Honey, ina son ka da yawa, ina son kasancewa tare da kai. Bana gajiya da kallon ka." Bai ce komai ba, ya ci gaba da aikin da yake a kwamfuta, duk da tana jikinsa amma hannunsa ɗaya yana kwamfuta. Ahmad.
A yarda nake son ka, ba zan iya taɓa jure in ganka tare da wata ba bayan ni, ina da kishi mai tsanani musamman a kanka. Murmushi kawai ya yi don maganar ta dariya ta basa, sai ya ce, "To da wa za ki ganni?" Ƙanƙame shi ta yi tare da cewa, "Ba na tsammanin ganin ka da kowa, don Allah ka mini alƙawari ba za ka mini kishiya ba." Zuba mata ido ya yi sai kuma ya yi ɗan murmushi ya ce, "Hafsat, me kika dafa mana? Yunwa nake ji." Ya faɗa domin gusar da wancan maganar. Ta ce, "I'm sorry honey, ban ɗaura ba tukun, bari na tashi na yi." Ya ce, "Gaskiya yunwa nake ji sosai, ba zan iya haƙuri har ki yi girki yanzu ba." Ta ce, "Ai ban ji daɗin tafiyar da Talatu mai aiki ta yi ba jiya, ga irin ta nan, don Allah ka ƙaro mana 'yan aiki." Ya ce, "Kar ki damu, yanzu shirya dai mu tafi gidan abinci." Zaro ido ta yi ta ce, "Kamar ka a ganka a gidan abinci? Ko ka mance da burin Dad a kanka ne?" Ɗaga kafaɗa ya yi da cewa, "To idan an ganni wa ya san ni ne? Wa ya san ni ne? Sau nawa ina zuwa kuma?" Murmushi ta yi ta shirya da sauri ya ɗauki mota suka bar gidan sai gidan da Zara ke aiki, domin Ahmad ya fi son sayen abinci ko drinks a gurin saboda suna da tsafta sosai da iya girki. Guri ya samu suka zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun da aka tanada domin masu sayen abinci. Zaunawarsu ke da wuya Zara ta iso hannunta ɗauke da takardar da ake miƙawa domin ka zaɓi abin da za ka saya. Tun daga nesa yake kallonta cike da mamakin ganin kamar mace ce amma take abu na maza. Har ta ƙaraso idanuwansa na kanta. Ɗago fuska da za ta yi ta kalle sa, shi ɗin ma ita yake kallo. Zaro ido ta yi tana so ta tuna inda ta san fuskar, zuwa can ta ce, "Hisham?" "I, kai ne, Hisham." Daga Ahmad har Hafsat kallonta suke cikin ƙuluwa. Kafin Hafsat ta ce, "Ke daƙiƙiyar ina ce, za ki kalli mijina ki kira sa da wani suna daban?" Gyara tsayuwarta ta yi ta ce, "Mijinki? I, lallai mijinki. Idan har mijinki ne, me yasa yake zuwar min a barcina?" Cikin maganar maza ta yi magana kamar dai yadda take yin maganarta. Cikin huci Hafsat ta ce, "Ƙarya kike, jahila, wallahi mijina ya fi ƙarfin ya zo a barcinki, ya zo ya miki uban me? A matsayin mace ko na namiji, mata maza da ke?" Zara bata taɓa jin haushin kanta da ɗabi'unta ba sai yau da matar nan ta kira ta mata maza. Cikin dakiyar murya da rashin tsoro ta ce, "Na ji ni mata maza ce, ke kuwa da kika rako mata duniya fa?" A zafafe Hafsat ta ɗaga hannu za ta mari Zara. Da sauri Ahmad ya riƙe hannunta tare da girgiza mata kai ya ce, "No Hafsat." Hawaye ne suka wanke fuskar ta ce, "Amma fa kana jin abin da ta ce, wai kai mijina take gani a gurin bacci saboda tsabar ta raina mana wayo." Ya ce, "Na ji, to ya isa." Bai sake kallon Zara ba ya zaunar da matarsa, sannan ya kira wata ma'aikaciyar gurin ya ce ga abin da suke buƙata. Nan aka kawo musu. Hafsat ta kasa cin komai saboda zafin da take ji zuciyarta na mata. Zara kuwa tana wurin ta ƙi tafiya, babu abin da take sai kallon Ahmad da take kira Hisham. Tabbas a haka ya ma fi kyau, ba kamar a baccinta ba. To amma me yasa bai gane ta ba, bayan kuma ya ce ya san duk wani abu da ke zuciyarta kuma a koda yaushe yana tare da ita? Kallonsa kawai take, shi ma ta gefen ido yake lura da duk ita. Shi dai a zahirin gaskiya bai taɓa ganin ta ba, hasali ma yanayin da ya ganta abun mamaki ya basa. Ya sha ganin 'yan daudu maza da ke mayar da kansu mata, amma bai taɓa ganin macen da ke mayar da kanta namiji ba sai a kanta. Ganin Hafsat ta ƙi cin komai yasa dole ya ce a mata take away. Bayan ya biya komai suka fita. Zara bin bayansu ta yi tana ganin sun shiga mota ta hau acaɓa, ta ce duk inda suka yi a bi su. Aliyu ya lura da ita sosai ya yi mamakin ta, to me take nufi? Ya tambayi kansa, ba shi da amsa. Kai tsaye gidansa ya nufa bayan ya yi hon mai gadi ya buɗe masa ya shiga. Zara sauka ta yi daga babur bayan ta biya ya wuce. Kai tsaye gate ɗin ta nufa ta fara bubbuga.